Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce Bilkisu hango cream ɗin ta yi saman abin shafe-shafe, sai ta kai hannu ta ɗauka, ta matso ta shafa a ƙafarta, tana shafawa tana tuno jikinsa da ta gani ba kaya. Wani bin ta yi tsaki, wani bin ta girgiza kai. Shafe jikinta ta yi da cream ɗin, sannan ta koma ta zauna tana jiran fitowarsa don ya kai ta inda za ta sami kayan sakawa. Abin dariya, tana kwantawa kawai sai bacci. Wannan abu ya ba ma Zaid mamaki ba kaɗan ba, don yana ta kiranta akan ta kawo mai tawul, amma bai ji amsa ba, sai ya leƙo da kansa, only to see her sleeping. Ƙarasa fitowa ya duba ya ga tawul ɗin gefen gadon a ƙasa, ɗagawa ya ɗaura, sannan ya goge jikinsa da ƙaramin tawul ɗin da ke hannunsa. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Shirya kansa ya yi cikin kaftan grey colour, ya fito da kwarjininsa fili. Matsalar ɗaya ce rashin gyaran fuskar da bai yi ba, kuma shi ba wannan ne damuwarsa ba. Damuwarsa shine Bilkisu ta ci gaba da zama da shi, kar ta ce gida za ta tafi, don tana faɗin hakan za su ɓata, because he won't let her go home. A yau ɗin ma abincin da ya saka a haɗa musu ɗakin ya shigo da shi ya ajiye bisa wata madaidaiciyar tebur da ke ɗakin. Sai ya fita ya koma ɗakinta ya binciko mata wata native atamfa ce. Wata native atamfa mai zanen tsuntsu, an mata ɗinkin doguwar riga, hannunta dogo. Amma an tsaga daga bakin hannun har zuwa tsakiyar jikin rigar. Har zuwa tsakiyar. Jikin rigar kuwa a riƙe yake, wato straight gown. Wuyar rigar kuma ta ɗan sauko ƙasa kaɗan, off shoulder. Kalar mai fuhu ce, ya haɗo mata da mayafi mai kalar zanen tsuntsun, ya haɗo mata da kayan kwalliya da accessories da za ta haɗa da kayan. Jan ƙofar ya rufe ya dawo wani ɗakin, ya ganta still baccin take yi, sai ya murmushi kawai ya wuce ta, ya ajiye kayan sannan ya shiga tayar da ita. "Hey, sleeping beauty, wake up." Yana gama faɗin haka kamar an tsungule ta ta buɗe idanuwanta, don daman baccin ba nisa ya da ita ba. Cikin miƙa ta tashi tana hamma, sai ya ƙura mata idanu, so yake ya duba wani abu a jikinta, don bai yarda da yawan baccin nan da take faman yi ba tun jiya har yau. Aƙalla sau uku kenan ta yi baccin a yau ɗin nan cikin safiyar nan. What could possibly be the reason? Zuba masa ido ta yi tana girgiza kai irin me kuma ɗin nan. A ɗan firgice ya ce, "Your cloth. Ga shi nan ki saka, in mun karya za mu tafi, ina so ki raka ni wani wuri ne, please." Abin da ta lura da shi shine yawan amfani da kalmar please da yake yi, kamar wanda yake ƙarƙashinta yana neman amincewarta. Bata ce mai komai ba, ta saka hannu ta karɓi kayan, sai kuma ta kasa tashi tana jiransa ya matsa, shi kuma da yake ɗan duniya ne sai ya yi ignoring, irin bai gane ma'anar zamanta har lokacin ba. Abin ya harzuƙa ta, so ta yi ta hukunta shi by not talking to him for 72 hours, don ta tabbatar ko da gaske ya yarda da auren su ko kuma pretending yake yi. Amma yadda ya kunnen kurma sai ya saka ta haɗa gidan sama da ta ƙasa don kar ma ya fara tunanin raina ta. "Ina buƙatar sirri." Sai ya shiga jujjuyawa yana kallon gefensa, wai so yake ya ga baran da yake ɗakin apart from the two of them. Tsayar da fuskarsa ya a daidai nata fuskar, sai ya saka silly face ya shiga kaɗa mata kai yana faɗin, "Sirri." Kallonsa ta yi ta gyaɗa kai, sai ya ce, "Amma ai babu stranger a nan, daga ni sai ke, wani sirri kuma kike nufi?" Sarai ta san ya gano abin da take nufi, amma dan shi ɗin ɗan rainin tunani ne, sai ya sakankance yana nuna shi bai gane me take nufi ba.
Kyaɓe fuska ta yi ta saka fuskar cat tana faɗin, "Ni dai ka fitar min, don sarai ka fahimce ni, ka san me nake nufi." Shagwaɓe muryarta ta yi
Sai ya riƙe dariyarsa ya ce, "You are funny. Sirri? Where? Here? Just the two of us and you still need privacy or what?" Ɓata fuska ta tana shirin yin kuka ta ce, "Ni dai ka rabu da ni, I never intended talking to you, but you made me did it." Ta ƙarasa tana mai juyar da kanta gefe. Sai ya tsinci kansa cikin yanayin son raha da tsokanarta, don haka ya wani matso kusa da kunnenta, ya ƙasa da murya kamar mai jin bacci ya ce, "Na fa san komai, na taɓa nan, na taɓa nan, na yi wasa da nan, kuma ke ma kin ji daɗin hakan, har ki ce min kike, ko kin manta abin da kika dinga faɗa, shine yanzu kuma ko kin manta abin da kika dinga faɗa, shine yanzu kuma za ki ce kina buƙatar sirri? Me ya rage ban gani ba, ban kuma sani ba, hmm?" Tun da ya fara maganganun sai ji ta yi kamar an tsoma ta cikin electric convulsive machine, an kuma saka vibrating speed ɗin as high as 20 to 30. Zir ta rinƙa ji, madadin ta ji haushin maganar nasa, sai ta yi ending up falling for him again. Bata tashi jin haushinsa ba sai inda ya ce tana ce mai ya yi kaza, ya yi kaza. Ita yaushe aka yi hakan da ita? A zuciya ta ɗauko mini throw pillow da ke saman gadon ta mare shi da shi haɗi da jefa mai. Burinsa ya cika, ya saka ta hawa kan hanyar da yake son saka ta. Don haka da dariyarsa cikin son ci gaba da tsokanar ta ya ce, "Come on, baby doctor, ai ba ƙarya ne ba. A hakan ma fa ban sanar da ke ire-iren noises da kika rinƙa yi ba kenan." Ya buɗe baki don ci gaba da magana sai ya ji saukar hannunta saman bakinsa tana mai girgiza kai da fuska alamar ya yi haƙuri ya yi shiru. Sai ya tsaya ya ƙura mata ido yana jin wani abu game da ita. Ya shagala da kallon halittarta yana yaba kyakkyawar fuskarta da ƙwayar idanuwanta da yake roƙon Allah ya sa 'ya'yansa su yi gadonsa. Don ba kaɗan ba yake admiring eyeballs ɗinta. Da ta ga ya yi shiru yana bin ta da kallo, sai ta ji ta tsargu. Har ta kasa ci gaba da kallonsa, ta cire hannunta daga bakinsa. Cikin sauri ta juyo mai baya tana faɗin, "I'm sorry." Synchronously ya tako har daidai space da ke tsakaninta da shi, ya cike space ɗin, ya kai hannunsa ya grabbing waist ɗinta, ya yi wrapping hannunsa biyu daga waist ɗinta zuwa ta gaba lower abdominal region ɗinta, ya janyo ta baya ta haɗe da jikinsa. Sai suka lumshe ido at the same time suka sauke ajiyar zuciya. Gabanta ne ya shiga yin gudun tsere kamar gudu ta yi. Saka fuskarsa ya yi ta gefen wuyanta, ya sauke haɓarsa daidai clavicle bone ɗinta, ya shiga brushing slowly yana lullumshe ido. Taya shi sauke ajiyar zuciya ta yi, wanda suka ɗau mintuna 2 suna a haka. Sai shi ne ya tambaye ta cikin sanyin murya, "Don't you like and enjoy this moment?" Shiru ta mai tana jin touch ɗin nasa na shigarta, ga nishin da yake yi daidai kunnenta, kawai rasa inda za ta saka kanta ta yi. Sai ta kawo hannunta ta ɗora saman nasa hannun, tana son cire hannun amma ya ƙi barinta ta cire. Ƙyale shi ta yi tana jiran ganin iya gudun ruwansa, don abin yana mata daɗi. Kawai fushin da take yi da shi ne ya sa take shashshare shi da duk wani abin da yake mata. Ita shiru shi shiru a tsayen da take, har ta fara jin wani jiri-jiri, domin kuwa bacci ne ke son yin awon gaba da ita, amma ta kasa sanar da shi. Ta mai shiru tana jiran ganin ko zai daina ko ba zai bar ta ta saka kayan ba. Kamar wasa, tun tana iya hana kanta har ta kasa ta haƙura, bacci ya fara ɗaukar ta. Daman idanuwansa a lumshe suke, yana sauraron numfashinta, sai ya ji kamar numfashin ya fara canjawa. Saurin buɗe idanuwansa ya yi, ya leƙo fuskarta, sai ya ga abin mamaki. Wai bacci ta kuma yi? Ya ma kansa tambayar. Sai ya yi saurin juyo ta, ta ɗan buɗe idanuwanta, tana son daidaita su, amma ta kasa. Don haka lu ta yi ta faɗa jikinsa. Sai bacci ya shiga next stage, ta ci gaba da sheƙar baccinta. Over 60 seconds yana rungume da ita tana baccin kuma bata motsa ba. Zuwa yanzu kam abin ya fara razana shi, ya fara jin tsoro, don lafiyayyen mutum baya bacci haka kowane lokaci, ko dai bata da lafiya ne take ɓoye mai? Yin ƙasa da fuskarsa yana kallon ta, sai ya ga ba baccin kaɗai take ba, har da riƙo rigar shi ta yi tana sauke numfashi a tsanake kamar ta daɗe bata yi baccin ba sai yanzu. The heck? Why did she sleep so fast? So fast? Ya tambayi kansa. Dama so yayi in ta shirya sai ya kai ta asibiti a duba ta. Allah wata matsalar ce da ita.
Amma ba su damu ba. A hankali ya nufi kan gadon da ita yana lallaɓa ta kar ta tashi. Suna zuwa gadon ya kwantar da ita haɗi da ɗaga ƙafafunta ya ɗaura bisa gadon yana mai kallon ta. Zama yana kallon ta kamar wata sabuwar halitta. Abin na ɗaure masa kai. Ta ya mutum zai rinƙa sharar barci haka sannan in ya farka babu wata alamar rashin lafiya tattare da shi? Riƙo hannunta ya yi cikin nasa yana ƙare mata kallo. She is damn beautiful, innocent and so flawless. Me yasa bai taɓa lura ba a baya sai yanzu da ta nesanta kanta da shi ya daina ganin ta? Baccin mintuna 10 sai tana monitoring nata, yana monitoring nata time. Yana monitoring nata. Time na cika ya hau susa mata tafin hannunta yana yi yana kiranta. "Bilkisu, baby, wake up, kin ji?" Kalmar a mafarki ta ji muryarsa yana kiranta sai ta ɗan buɗe idanuwanta. Kamar a mafarki ta ji muryarsa yana kiranta sai ta ɗan buɗe idanuwanta ta sauke cikin nasa idanuwan. Ɗage mata gira ɗaya yana faɗin, "Let's eat, abincin zai yi sanyi." Mayar da idanuwanta ta ta lumshe sannan ta buɗe, za ta kuma rufe idanuwanta ya tashi a 360 yana faɗin, "Not again, baby, not anymore. Tashi kar ki fara baccin nan kuma." Kamar za ta fashe da kuka haka ta tashi, dole ba don taso ba. Taya dole ba don taso ba ta taya ta saukowa daga gadon yayi yana mai nuna mata inda za ta zauna don cin abincin. Zama tai tana fushi tana faman kumbure-kumbure kamar an mata laifi. Shi dai ido yake binta da shi don abin nata gaba yake yi. Bacci fiye da kima ba alama ce mai kyau ba. Yana zama ta ce da shi, "Ina abincin?" Saurin serving nata yana mai mata bismillah. Janyo plate ɗin ta yi gabanta ta shiga cin abincin tana jin baccin na fusganta daga sama. Tana jin baccin na fusge ta daga sama. So take ta yi ta kammala da abincin nan. So take ta yi ta kammala da abincin nan ta kwanta. Yayin da take cin nata abincin shi kuma yana kallon ta. Kwata-kwata bai fi rabin kashin abincin da aka zuba mata ba ta ci, ta ce ta ƙoshi. Zai yi magana ta ce, "Enough, please, I want to sleep. Na ci abinci, Aitu. Na ci abinci, Aitu. Me kuma ya rage?" Ta mai tambaya tana mai ƙure shi da idanuwanta. Sai hau girgiza mata. Tashi dai tana maganganu ƙasa-ƙasa. Ta yi kan gadon ta kwanta. Still rigar wankan ne a jikinta bata sauya ba. Binta da ido ya yana nazartar ta har dai ta kwanta sai ya gyara murya yana faɗin, "Fitar tamu fa sai yaushe?" Sama-sama ta ji tambayar, don haka sama-sama ta amsa mai tana fisgo maganar, "Please Zaid, stop causing me somnambulisms. Just let me sleep. I beg you." Tana gama faɗar haka, bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta. Jijjiga kansa yana mai yi mata dariya, lallai baccin ba kaɗan ba ne, in ba haka ba, me kuma haɗinta da somnambulism tana kwance tana sharara bacci? Wani dariyar ne ya kubce masa, yayi yana biting lips ɗinsa, yana kallon ta. Girgiza kai yayi yayi serving kansa abincin yana ci yana kallon ta, yana nazarinta akan abubuwa daban-daban. Sai ya kwashe kayan da kansa, sannan ya fito ya bar ta a ɗakin. Da ya sauko ƙasa, canja wurin tafiya yayi don so yayi su ga likita, sai su ɗan zaga gari. Amma coping with the situation, sai kawai ya haƙura ya shiga motarsa. Aka buɗe mai gate, ya tsaya ya yi warning gateman ɗin akan kar ya kuskura ya bar wani ya shigo mai gida kai tsaye, apart from their families, dan matarsa na ciki na bacci, bai son a dame ta. Gyaɗa mai kai yayi sannan ya fita ya ɗau hanyar tafiya gidan amininsa Dr. Hussein, don yana ganin in ya mai bayanin abin da ke damun Bilkisu yana iya preparing masa solution. Tafiyar mintuna 30 ne ya kawo shi Utako, inda a nan gidan Dr. Hussein yake. Kiransa ya yana tambayarsa ko yana gida, ya sanar da shi cewa eh, yana nan. Lafiya? Kashewar ya yi ya fito daga motarsa ya taka da ƙafa har zuwa gate ɗin inda aka buɗe mai aka yi tambaya ya ce a ce Dr. ZM ne. Ai kuwa Dr. Hussein na jin haka ya saurin fitowa har gate ɗin yana mai nuna farin cikinsa da zuwan Z ɗin. Har ciki ya kai shi suka zauna ya kirawo matarsa don ta kawo mai abin taɓa baki. Amma ya ce ta bar shi, he is okay, daga gida yake. Kallonsa Dr. Hussein ya yi da ya gama ya fara yi mai tsiyataku kala-kala. Shi dai shiru ya mai har ya gama sai ya ce mai, "In ka gama sai ka saurari abin da ya kawo ni gidanka har kake min magana son ranka." Dariya ya mai sannan ya ce, "Dakta, ina jin ka." Gyara zama Zaid ya yana fatan samun mafita daga wurin Dr. Hussein ɗin. Narrating mai komai ya game da yawan baccin Bilkisu da Da unpredictable mood swing ɗinta har da sabbin attitude da take portraying, wanda a iya zamansa da ita a ƙasar Germany bai taɓa ganin halayyar ba sai yau. Bai taɓa ganin halayyar ba sai yanzu. Har ya kammala bayaninsa, Dr. Hussein na sauraron sa. At the same time yana analyzing maganganun. Tambayar sa yayi wasu alamomi, sai ya yi shunning nasa, don shi kansa ba sani yayi ba. Tsakaninsa da Bilkisu dare ɗaya ne. After that, nothing happened. How could he know the answers of this question? Yanzu baka san amsa ko ɗaya ba cikin tambayoyin nan? Gyaɗa mai kai yayi, sai kawai Dr. Hussein ya yi murmushi yana jijjiga kai yana faɗin, "He he he," sai kuma ya saka dariya wanda ya ɗaure wa Zaid kai har ya fara jin haushin Dr. Hussein ɗin. A ƙarshe dai tsaki ya ja yana ma Dr. Hussein ɗin masifa, "Ba laifinka ba ne, ni na janyo wa kaina da na kawo maka damuwata don ka min magani ko ka nuna min mafita. Da ban zo ba, da ba haka ba ai." Sai da ya dariyarsa mai isarsa sannan ya nutsu yana dafa kafaɗar Zaid yana mai yin murmushi ya ce, "Man, you are about to become a father." Daga sama ya ji saukar maganar, sai ya ɗago kansa ya kalli Dr. Hussein yana mai girgiza shi cikin ruɗu. "No, ba haka ba ne, Bilkisu can't be pregnant. No." Ya dinga girgiza kai babu iyaka. Ƙarshe dai Dr. Hussein dafo shi yana mai gyaɗa mai kai ya ce, "Me yasa ka ce haka?" Sai ya girgiza mai kai yana cewa, "Because she." Sai kuma ya shiru yana mai faɗin, "A'a, wani abin ne daban, ba wannan ba." Ɗan murmushi ya yana faɗin, "Calm down, just relax and think about this ideologically. Yaushe mutum mace ma kuma likita taɓa zama tana sharar bacci every now and then, sannan tana experiencing yawan fushi marar dalili? Again ba ta son yin magana." Sai Zaid ya nutsu yana nazarin maganar Dr. Hussein, tashi ya yana faɗin, "I'm out of here, Hussein. Thanks." Tashi Dr. Hussein ya yana son dakatar da shi, amma bai tsaya ya saurare shi ba, ya tafiyarsa gida. He arrived at exactly 12 noon. Yana tura ƙofar tana tashi daga kwancen da take. Kenan tun da safe da ya bar ta bata farka ba sai yanzu. To ko dai maganar Dr. Hussein gaske ne, amma is it possible for her to convince a karon farko da suka tara? Observing nata ya shiga yi don gaskata maganar Dr. Hussein, sai ya ga babu ko guda, don haka ya shashantar da zancen, ya ƙarasa ciki yana mai faɗin, "Kin farka, Sleeping Beauty?" Da murmushi ya tambayar, sai ta amsa masa da kai, tana mai ƙare mai kallo, da alama dai daga anguwa yake. Tambaya ta jefo masa, "Ina ka tafi?" Da murmushi saman fuskarsa ya ce, "Inda na ce ki raka ni kika ƙi." Sai ta kyaɓe fuska tana faɗin, "To ba gashi nan na tashi ba." Dariyar wayayyu yayi yana ɗage mata gira ɗaya sannan ya ce, "Ba zan iya ba, don yana yiwuwa muna fita ki bige da bacci. You see, you will become a liability to me, so just don't worry, another time." Ko a jikinsa, ita ko abin ya taɓa ta, sai ta tashi tana faɗin, "Damuwarka," ta yi hanyar toilet. Dariya ya raka ta da shi sannan ya shiga cire kayansa yana tunanin yadda zai rikita ta a yau ɗin nan, don so yake su dawo normal ba kamar baƙin juna ba. Tun da ya dawo yake ta mata wasu alamomin nuna kulawarsa gare ta, sannan ya hana ta baccin da take taso mata sannan ya hana ta baccin da take taso mata da taso za ta kishingiɗa zai tayar da ita, sannan yayi yayi ta zo su zaga gidan ta ƙi. Wayarta ta nema da ya bata ta kira gida, amma wayarta ta nema da ya bata ta kira gida, amma ya ce bai san inda wayar take ba. Ya ara mata nasa ya ƙi, wai wayar ta sami matsala. Ya barta ta tafi gida, ya ce sai washe gari da safe shi da kansa zai kai ta gidan, kar ta damu. Kasa gane mai ta yi, anya lafiyar Zaid kuwa, ko dai wani abin ne yake shirin yi mata ne a ɓoye? Kwance suke kamar dai jiya, don a yau ɗin ma baya ta bashi, ya saka hannu ya juyo da ita, yana wasa da sumar kanta ƙasa-ƙasa yana tambayar ta, "My girl, ina so ki sanar da ni damuwarki." Shiru ta yi don jin sabuwar sunan da ya laƙa mata, "My girl." Sai ta murmusa, sunan ya mata daɗi. Haka kawai ta ji kamar ta sanar da shi damuwarta, don ta matsu a wuce wurin, ta san matsayinta a rayuwarsa. Gyara kanta ta tana mai ƙara naɗe kanta a jikinsa. "Zaid, ina da damuwa, amma ban san yadda za ka ɗauke ta ba." Sai ta yi shiru, sauke mata kiss ya yi a forehead ɗinta, Sannan ya ce,
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.